أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin jini. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share na bidiyon domin 'yan uwa masu fa'idantu. A shi jini a mafarki dukiya ne na haram ko wani laifi ko wani aikin saɓo. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga jini a tufansa kuma shi bai san yadda ya same shi ba, to hakan na nuni ne da ainihin wani yana masa ƙarya ta inda ma shi mai mafarkin bai fahimta ba. Wato wani na can na aikata yana ƙarya, yana cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ko shi ya faɗi kaza, shi ya faɗi kaza. Shi mai mafarkin shi ma bai san ma mai wannan ƙazafi ba. Yawwa. Wanda kuma ya mafarki ya ga jini na fita daga jikinsa kuma ya ga ainihin mikuna, wato ciwuka kenan a jikinsa, to wannan zai samu lafiyar jiki da kuma ainihin ƙaruwar dukiya. Yawwa, wannan kenan fassarar shi kenan daga littafan magabata. Idan kuma shi wannan mai mafarki ba mazaunin gida ba ne, wato baya ainihin gidansa ainihin asalinsa, to wannan mafarki nashi yana da ma'anan shi ɗin zai dawo, zai samu dawowa daga tafiyar nan nasa, zai dawo gida lafiya kuma zai samu alkhairai da farin ciki. Idan kuma shi ya yi mafarki ya ga yana ainihin shan jinin mutum, to wannan mai mafarki zai samu dukiya da amfani kuma zai tsira daga dukkan wasu fitina da masibu da tsanani insha Allah. A wani zancen kuma aka ce wanda ya mafarki ya ga ya sha jinin mutum, to wannan mai mafarki zai tsaru daga saɓo kuma zai tsira insha Allah. Wanda kuma ya mafarki sai ya ga ya faɗa cikin rijiyar jini, ya ga ya faɗa cikin rijiya wanda duk jini ne, to wannan mafarki nashi na nufin shi mai mafarkin Allah zai jarabce shi da samun wata dukiya wacce take ta haram ne. Lallai samun dukiyar haram shine sai mutum ya ga ya mafarki ya ga ya faɗa cikin rijiyar jini. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan muka dakata daga ainihin fassarar mafarkin rijiya, ainihin fassarar mafarkin jini. Amma kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum.